Darasinmu na gaba, salamu alaikum. Darasinmu na gaba shine forms in which cells exist, wato nau'o'i da cells suke rayuwa. To, su cells na halittu masu rai, kamar yadda muka gani, za su iya kasancewa cell ƙwaya ɗaya ce kuma a haka take rayuwa, wato free living kenan. Wasu kuma suna rayuwa a cunkushe ne, shine in colony. Wasu kuma ba a cunkushe suke ba, they are filamentous, haka yake kamar filament ne, wani zare haka da ya tafi. Ko kuma galibi ɓangare ne cells na halitta mai rai, kamar mutane kenan. A matsayin single da kuma free living, za ka ga ai akwai amoeba, paramecium, euglena da chlamydomonas kamar yadda muka gansu a baya. Waɗannan duka cells ne unicellular, ƙwaya ɗaya, kuma free living, haka suke rayuwarsu, Allah ya tsara musu. Wato duk wani abubuwa da muka faɗa ɗin nan na abu mai rai na Mr. Niger, to duk suna yi. Saboda haka su ne. Kuma as a colony wanda za ka gansu cells ne, za ka iya maybe ware ɗaya, amma kuma su yadda kawai suke rayuwa shine a cunkushe suke. Haka kuma su Allah ya tsara musu rayuwarsu. To su irin waɗannan cell ɗin shine ake kira colony. Kaman Volvox, kaman Eudorina da kuma Pandorina. Saboda haka su sun haɗe ne ta strand of protoplasm. Protoplasm ɗinsu ne yana da ɗan zarurruka, sai suka haɗe da ta wannan. Kowane cells da ya haɗiye wannan colony ɗin yana da nucleus ɗinsa da cytoplasm ɗinsa da kuma flagella ɗinsa guda biyu. Su waɗannan flagella ɗin idan sun cunkushe suna ba da damar iyo kenan ko swimming ta rolling over, wato su yi ta ninƙaya haka, su yi ta a dungure. Su cells ɗin da suka yi colony ba su zama sun zama tissues ba, ba tissues ba ne, cells ɗin ne dai, amma dai kuma haka suke a haɗe. Kamar yadda muka faɗa misalin su haka, su Eudorina da Volvox da Pandorina. A Eudorina, ƙwayoyin halittar da suke samar da cells ɗin kenan da suke samar da colony are independent, wato kowannensu yana iya cin gashin kansa. Kowannensu yana iya cin gashin kansa na su Eudorina kenan. Ma'ana kenan idan ka iya cire cell guda ɗaya daga colony ɗin, zai iya yin kawai iyo abinsa ya tafiyarsa da ta amfani da flagella ɗinsa. Zai kuma samar da abincinsa ta photosynthesis, kuma zai iya yin cell division na mitosis ya ƙara samar da wani colony ɗin haka. Amma a Volvox, cell ɗin ba za su iya zama suna da cin gashin kai ba. Duk da dai kowanne daban ne, amma ba za su iya zama suna cin gashin kai ba a cika ware ɗaya ba zai yiwu ba. Wato ma'ana kenan sun zama specialized ta wani yanayi. A irin wannan cunkoson da suke na haɗaka, za ka ga wasu cells ɗin reproduction suke yi, wasu kuma sun yi specializing ne a photosynthesis da tafiya, locomotion kenan. Shi Volvox yana da interest wajen ɗaliban Halittu masu rai, biologist kenan, saboda akwai division of labour, amma dai akwai division of labour a wannan cells ɗin haka. Amma ba tissue, ba tissue ba ne. Shi division of labour ya zama an raba aiki ne da kuma specialization, wannan sun ƙware a ɓangare kaza, kamar yadda Volvox take, wasu cells ɗin a cunkushe suke, amma wasu cells ɗin sun ƙware a reproduction ne, wasu sun ƙware a locomotion ne da sauransu. To irin wannan idan an samu wasu colony suna yi, to irin wannan abun ne ake kira differentiation. Idan ka ji ana mun faɗi differentiation, to abin da ake nufi kenan, cewa ga cells daban iri ɗaya ko kuma kowanne ya ƙware a wani abu daban. So sun yi differentiating kenan. Wannan cells ɗin kaza yake yi, wannan cells ɗin kaza yake yi. To wannan shine differentiation. Sai kuma cells as filaments, wato kaman in dogon zare ne haka da ake samu cells ɗin suke wanzuwa a wannan. Su cells ɗin su ma suna iya cin gashin kansu, amma za su yi arranging themselves ne a matsayin wani dogon zare, filament kenan, kaman spirogyra, wato gantsa kuka. Saboda haka shi filament ɗin yana ƙunshe kaman ne da cells na gantsa kukan wajen guda 12. Dukansu iri ɗaya, size ɗinsu ɗaya, wanda kuma sun liƙe da juna ta cell wall ɗinsu da kuma mucilage da muke maganan spirogyra, mun kawo mucilage, wani abu ne kaman majina da yake da danƙo da ya haɗa su. Shi kuma kowane cells ya rabu da ɗaya cells ɗin, wato da intercellular cell wall, ta intercellular cell wall. Kowane cell zai iya zama yana da cin gashin kansa, wato independent, kuma zai iya yin reproduction ɗinsa ya samar da wani filament ɗin haka. To menene differences, bambance-bambance da suke tsakanin colonial organism da kuma filamentous organism? Halittun da suke ƙwayan halittun da suke wanzuwa a colony da wanda suke wanzuwa a filament. Na farko dai, su colonial organism identical cells ne, cells ne iri ɗaya da suke forming round mass. Round mass yana nufin a cunkushe suke a zagaye, kowanne ya haɗe haka. Wato abin da ya haɗa su shine kuma cytoplasmic strand, wasu ‘yan zarurruka ne daga jikin cytoplasm ɗinsu. Wasu zarurruka ne daga jikin cytoplasm ɗinsu. Su kuma filamentous organism su ma identical cells ne wanda suke sun haɗe ne a ƙarshen su, wato end to end, ƙarshen wannan sai haɗe da farkon wannan suke a tsaye haka. Su kuma abin da ya haɗa su shine intercellular walls, wato wall ɗin cell ɗinsu shi ya haɗe su, ba kamar nan ba, gaba ɗayan cytoplasm ɗinsu ɗan wasu zarurruka na strand suka haɗe su, kamar a colony kenan. Bambanci na biyu, su in colonial organism cells are dependent physiologically on one another, wato a aiki da suke sun dogara ga juna, wato division of labour suka yi. Amma dai su a filamentous su kowanne zai iya cin gashin kansa, wato yana da independent kenan physiologically, wato aikin jiki, ba wani ya dogara ga wani ba ne. Kamar yadda muka ce a colony wasu cells ɗin sun specializing a reproduction, wanda wannan muka ce shine differentiation. Abu na uku, akwai division of labour within the cells of colonial organism, shine muka yi bayani yanzu, amma a filamentous organism babu wannan division of labour ɗin. Abu na huɗu, bambanci da ke tsakanin colony da filamentous shine Kaman a wasu colonial organism kaman Volvox, Pandorina da Eudorina suna da cilia na locomotion, na wannan 'yar tsumagiyar da muka faɗa. Amma su a filamentous organism kaman Spirogyra, Zygnema da kuma Ulothrix ba su da wani sashi ko structure na motsi, na locomotion kenan. To sai na huɗu, cells ɗin da suke wanzuwa da rayuwa a matsayin wani ɓangare ne na halitta gaba ɗaya. Su irin wannan cells ɗin su ne yawanci idan organism multicellular ce, to za ka tarar dama haka ne. Kamar misali, su cells a nan ana samun specialization da differentiation, wanda shi cell ɗin yana wasu sai su zama specialized, su ƙware kenan a wani abun daban. Kowane cell ya dogara ga wani ne saboda a samu inganci ko efficient performance na ayyuka.
Salamu alaikum.